Ba za ka taimaki kowa a jihar Kano ba, yanda 'yan Kwankwasiya suka fito suka zaɓe ka sadaka fi sabilillahi, kyauta, babu kuɗinka, babu wahalarka, babu wata gwagwarmayarka, ba wani zagaye da ka dinga yi, hatta motocin da zaka je kamfen ma in ka hawo taka su suke hawo tasu su raka ka duk inda za su je. To dan Allah dan Annabi, mu 'yan Kwankwasiya suna ta gaya mana ko yaya mu gaya maka gaskiya, su idan sun yi za a kalle su da wani dalili saboda lokaci bai ba. To dan Allah gashi muna gaya maka gaskiya, 'yan jam'iyyar ka 'yan NNPP, 'yan Kwankwasiya suna kuka da shi, suna kuka da kai, daga yaransu har manyansu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin a yi wa mutanen Kano Central jaje ne a gurin ma'abota hankali da tunani da ma'abota ilimi da ma'abota son ci gaban rayuwar al'umma da ma'abota son ci gaban ilimi, tsaro, lafiya, harkar tattalin arziki, samar da abin yi ga rayuwar da muka koma a yanzu a Kano Central. Ba ta yadda za a yi ka kalli Kano ta Arewa da Kano ta Kudu ka haɗa ta yanzu da misali da Kano Central a tsari na shugabanci ko jagoranci ko wakilci. Al'ummar da suke Kano Central, mun shekara wajen kusan 4 muna yin kamfen da nuna musu halin da mutumin kirki yake. Aka zo aka ɗauki takara ta sanatan Kano ta Tsakiya aka ba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya zaura cikin jam'iyyar APC. Al'ummar nan suka kasa ganewa irin yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, a matsayinsa na ba gwamna ba, ba sanata ba, ba minista ba, ya samar da transformer har guda 36 a nan jihar Kano. Suka kasa ganewa a matsayinsa na ba gwamna ba, ba sanata ba, ya samar da motocin kashe gobara a faɗin jihar Kano wanda za ta dinga amfanar da rayuwar al'ummar jihar Kano. Shi ba gwamna ba, ba sanata ba, minista ba, ba komai ba, ya samar da ambulance na wacce ake ce mata mobile clinic a wannan hukuma ta kashe gobara, ya samar da mota ta gidan marayu, ya kuma tallafa da kayan abinci da omo da kaya da bargo a wannan gida na gidan marayu da ke Nasarawa. Sannan ya samarwa da ƙungiyar Kano Pillars mota ta hawa. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, shi ba sanata ba ko kansila ma karka kai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura bai kai wannan gurin ba, ya samar da police station katafariya a nan jihar Kano mai ɗauke da gidajen 'yan sanda har da gidan DPO da gidan DCO. Sannan ya ba wannan division ɗin mota ta aiki, ya haɗa mata da babura wanda za su dinga shiga lunguna da saƙuna don ceton rayuwar al'ummar jihar Kano. Sannan shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, shi ba gwamna ba, ba sanata ba, kar ka ɗauke shi ka kai shi kowace kujera, amma yana zaune ya kai sansani na makarantun tsangayu da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, wacce a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Dr. Lawi Yahuza Gwani Ɗan Zarga yake jagoranta, ya ba da naira miliyan 20 don a gyara waɗannan makarantu.
Wai cewa ake Hangan nan ya yi sanata a baya kuma 'yan Kano ta Tsakiya sun gani, shi sa suka yi fata ya ƙara zuwa ya wakilce su a majalisar dattijai. A shin baka gani ya yi musu abin da ya kamata ne sa suka ƙara zaɓen?
A'a, ba wanda ya zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga don yana tunanin cewar Sanata Rufa'i Sani Hanga wai ya yi sanata a baya ya kawo abin alkhairi. Kai ma idan na tambaye ka ba za ka iya faɗar abin alkhairin ba, amma dai a labarai, a rediyo, a surutun propaganda irin ta 'yan siyasa, ana cewa ya samar da gyaran waya. Amma a gurin ma'abota hankali sai ka ɗauka a lokacin da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zama sanata a 2003 ne. A 2003 ɗin nan, dan Allah dan Annabi, a kasuwannin waya a nan jihar Kano, wani ma ka tambaye shi bai san inda kasuwar waya take a nan jihar Kano ba. Lokacin tana Civic Center kafin ta koma Pound Center. A wannan lokacin sai ka tara duka kusan rabin jihar Kano ba iya gyaran waya ba. A lokacin da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi sanata, ake cewa lokacin da yake sanata ya ɗiba mutum ko nawa an koya musu gyaran waya. A lokacin wayar ma babu wani abu wanda ko Bluetooth babu, sai infrared, wani abu da ake haɗa ake jonawa shine tura abu a wannan.
To yanzu baka ganin yadda Farm Center ta zama?
Taya aka koya mutane wannan gyaran wayar? Sannan kar ka manta yanzu fa in ma an gyara wannan wayar, yanzu duniya ta ci gaba, komai ya zama digital, ya zama abubuwa ne wanda yake na zamani. To shin idan an yi wannan yanzu ya zama minor, saboda kamar masu gyaran kan Nitel ne yanzu kaga zaka ga babu su, sun zama kamar in ma ka iya wannan aikin, da kai da wanda ba shi da aiki duk irin kuɗa. To so abin da muka yadda cewar Sanatar Rufa'i Sani Hanga, kamar yadda aka zo ake ta bada labarin cewar Ya ba wa mutane a scholarship na makaranta 'yan Jami'ar Bayero. Mun yi shela, mun yi kuka, mun yi surutu, mun yi zance, mun yi adawa, mun yi hamayya, mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, har yanzu an kasa samun ko da mutum ɗaya, ko da jami'a. Kai, har mu ɗan jarida muka kalla, muka kafa shaida da shi, muka ce kai ma mun baka kuɗi ka ba wa mutane a wannan scholarship ɗin na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura. To shin yanzu al'ummar Kano Central fa, kar ka ɗauka yanzu suna ɗauka ma wai AA Zaura ba shine sanatan Kano ta Tsakiya ba, saboda aikin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake a yanzu. Na farko, yanzu kaga da aka duba masa halin da mutane suke ciki na yaran su yadda suke tafiya makaranta, ya ɗauki wani program ya sa masa AA Zaura Spelling Competition, wanda wannan AA Zaura Spelling Competition ɗin kacici kacici ne, za a kira waya a danƙa yaro, a tambaye shi kalma ya spelling ɗinta. Idan ya spelling ɗinta ya daidai, ya rabauta da keke da jaka ta zuwa makaranta. Bari in baka misali, shekaran jiya a nan gidan rediyon nan naku, duk mutane ban taɓa kawowa gidan rediyon nan mutane zukatansu suna da tausayi da imani irin wannan ranar ba, har da waɗanda suka yi ƙwalla suka yi hawaye yanda suka kalli mata jirajirai 'yan yara wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya sai musu madara, irin madarar nan da ake ba jarirai wanda iyayensu suke da ƙarancin nono da za su shayar da su. Madaran nan fa, kar ka ɗauka wai ƙwaya biyu ko uku ko huɗu ko biyar aka ba waɗannan, katan katan haka aka dinga bayarwa. Sannan aka ba da shinkafa buhu buhu, taliya, sinadarin ɗanɗano Maggi, sai mai, haka aka dinga ba da su. Kana tsaye a bakin wannan ofis ɗin naku aka yi ta rabawa.
Ba ma cewa ake
Ba ma ɗan jam'iyyar APC ba, ɗan Kwankwasiya ma sai da ya ce ga zahiri yana gani ya bi zancen ƙarya. Ɗan Kwankwasiya yana tsaye ce a kara man mija da ya rikodin, ba zai yiwu ba, ga zahiri, a bari a dinga kare ƙarya, shi ba zai yarda a ci gaba da kare ƙarya da shi ba. Sanata Rufa'i Sani Hanga idan zai fito ya taimaki al'umma, ya taimaki al'umma. Su ba za su gamsu da a dinga ce masa bai da lafiya ba. To bari in taƙaice maka, yanzu mu a matsayinmu na mutanen gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura mun yafe wa Sanata Rufa'i Sani Hanga, babu inda za mu adawa da shi, ko da 'yan jam'iyyarsa ta NNPP da Kwankwasiya ya taimake su, kamar yadda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya samarwa da jam'iyyarsa ta APC mota ta aiki ta shugabancin jam'iyya a kowace local government, 44 local government, ya ba su mota sharon sharon, ciyaman na local government, dan a dinga aikin jam'iyya. Shi ma Sanata Rufa'i Sani Hanga, dan Allah dan Annabi ya samarwa da shugabancin jam'iyyar NNPP mota ko da guda 15 ce a ƙananan hukumomi da muke da su guda 15 da Kano Central. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya samarwa da jam'iyyarsa mota a senatorial na zone zone da ake da su guda uku, Kano Central, Kano South, Kano North, ya ba su motoci guda ɗaiɗai. Sannan ya ba hedikwatar jam'iyyar APC mota guda uku, shine motoci guda 50 wanda aka danka mai girma gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya gabatarwa da jam'iyya. To shi ma Sanata Rufa'i Sani Hanga, dan Allah dan Annabi ya ba ma koda zone ne shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Central motar da zai dinga aikin jam'iyya. Idan yayi wannan, to wallahi za mu haɗa shi da aikin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yayi na motocin nan guda 50, domin shi ma ya taka rawar gani. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, babu ɗan jam'iyyarsa ta APC da zai iya ɗaga hannu ya ce maka AA Zaura ba mutumin kirki bane, saboda yana jibanta al'amarin rayuwarsu daidai gwargwadon yanda zai iya, kuma ba da kujerar sanata ba, ba da kuɗin gwamnati ba. Kai kuma yanzu Allah ya baka dama, akwai kuɗin gwamnati. Don haka ya kamata dan Allah dan Annabi, ko ba za ka taimaki kowa a jihar Kano ba, yanda 'yan Kwankwasiya suka fito suka zaɓe ka sadaka fi sabilillahi, kyauta, babu kuɗinka, babu wahalarka, babu wata gwagwarmayarka, ba wani zagaye da ka dinga yi, hatta motocin da zaka je kamfen ma in ka hawo taka su suke hawo tasu su raka ka duk inda za su je. To dan Allah dan Annabi, mu 'yan Kwankwasiya suna ta gaya mana ko yaya mu gaya maka gaskiya, su idan sun yi za a kalle su da wani dalili saboda lokaci bai ba. To dan Allah gashi muna gaya maka gaskiya, 'yan jam'iyyar ka 'yan NNPP, 'yan Kwankwasiya suna kuka da shi, suna kuka da kai, daga yaransu har manyansu. Dan ni akwai mutumin da ya gaya, ya ce a gabansa, ya ce wai an ce masa, wai yana ce min a gabansa sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake cewa a duka kujerun da aka tsayar takara a jam'iyyar NNPP ba wacce ake da na sani irin ta Kano Central ta Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma sannan na san wani advisor.
Na gwamnatin jihar Kano gingime mai muka haɗu da shi a wani gidan rediyo, ya ce idan ya san wannan kujerar za a iya samun ta a sadaka yanda Rufa'i Sani ya same ta, ya ce wallahi da duk rigimar da za a yi shi za a ba wannan kujerar, shi zai tafi ya tafi za a ce. Amma haka kawai mun je mun yi wa iska wahala, mun tura mota, mun karta duk ta tashi, maimakon ma ta bule mu da hayaƙi, ya ce dukkan salansa ta turo take ɗaɗara mana, muke ƙodewa, muke jin zafi. Ga ƙiri-ƙiri wanda ba a zaɓe shi komai ba yana iya taimakon mutane, baka da yanda za ka iya adawa da shi, domin in kai ma al'ummar gari ne za su ce maka hassada ce, domin ku ba ku yi abin da yake yi ba.